Labari mai ƙayatarwa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda rahotanni masu zafi-zafi daga ƙasar Ingila suke tabbatar da cewa Erling Haaland ya yanke hukuncin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ke Ingila domin komawa ƙasar Spain da taka leda. Ɗan wasan gaban mai cilla ƙwallo a raga Haaland ya ce yanzu haka ba abin da yake so face sabon ƙalubale. Hakan ce ta sa ƙungiyoyi manya-manya da ke ƙasar Andalus, wato Spain, suka soma zawarcin ɗan wasan, ciki kuwa har da jaba saka baki a barmiki, wato Real Madrid, da kuma haɗaɗɗiyar ƙungiyar da babu kamar ta a duniya, wato Barcelona. Yanzu dai an yi ittifaƙin cewa hukuncin da Haaland zai ɗauka yana da alaƙa da tsarin da ƙungiyar ta gabatar masa na ci gaban ƙungiyar da ƙwallonsa, tare da yadda ƙungiyar za ta iya biya masa buƙatunsa. Yanzu dai kafin lokacin, Real Madrid da Barca za su ci gaba da sanya ido a kan lamarin cike da shauƙi da ganin yadda abubuwan za su kasance. Shi dai daga nashi ɓangaren, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Joan Laporta ya yi amannar cewa duk yadda za a yi, to dole ne Barcelona ta sayi Erling Haaland a shekarar 2025 ko 2026. Dalilai bakwai da ke nuna cewar Haaland Barca zai zo su ne: yanzu dai darajar Haaland ta kai euro miliyan 200 ne. Laporta ya ce dole Barca ta sayi babbar ɗan wasa, kuma Haaland shine zaɓinsa. Dalili na biyu shine alaƙar wakiliyar Haaland Rafaela Pimenta da Laporta tana da matuƙar kyau, domin ta taɓa cewar duk abin da Laporta ya tambaye ta a harkar ƙwallo za ta iya masa. Sai kuma dalili na uku, Haaland yana son Barca sosai da sosai, domin tun a baya ya kasance masoyi ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Sannan dalili na huɗu da zai nuna maka cewa Haaland zai zo Barca shine salon Manchester City da Barca kusan ɗaya ne, wanda shi ɗan wasan ya saba da shi kuma yake jin daɗi. Sai dalili na biyar shine Messi da Ronaldo ba za su haɗu a ƙungiya ɗaya ba, haka ma Mbappe da Haaland ba su buga ƙwallo a ƙungiya guda ba. Sai dalili na shida, alaƙar mahaifin Haaland Alfie Haaland da Real Madrid ba ta da kyau, domin kuwa a wasan Manchester City da Real Madrid an zarge shi da jefawa magoya bayan Real Madrid abinci tare da zagin su yayin da ake buga wasan, wacce ta sa aka tasa ƙiyarsa aka fitar da shi daga filin. Wanda dalili na bakwai, hakan ce ta sa Erling Haaland bai da alaƙa mai kyau da Real Madrid, saboda haka ba zai je Madrid ba sai da ya zo Barcelona. 'Yan amana, kuke ganin Barcelona da Erling Haaland a matsayin namba tara su? Ku bayyana mana ra'ayi, 'yan amana. Mun gode, 'yan amana, a huta lafiya.